Tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun.
Taɓarɓare situation kai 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 kai. Tilin tarin dosiye na rummace na rabu na latsomet na maja-maja da kule-kule wanda aka yi da dukiyar ƙasa na shaƙar maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar har sama da miliyar 150 ne suke can yanzu haka a gaban kotun shari'a. Jaridar Le Courrier ce ta heɗo wannan labarin, kana ta bugo shi akan shafinta na farko a wannan mako. Wai, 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 wai. Jaridar ta ce ita ma bincike dai wanda ya bata damar shago waɗannan bayanai na afkuwar wannan al'amarin kwankwadar dukiyar ƙasa da aka yi, wanda ta ce sha'anin bankaɗa ne wanda ya wakana a cikin lokacin tsohon mulki na jam'iyyar PNDS Tarayya, wato a wajejen shekarar 2013 zuwa 2014, wato a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Jaridar ta ce duk da cewa wannan tarin ƙazamar ɓanna ya wakana a cikin shekarun baya na mulkin tarayya, to abin da za a iya riƙewa a nan shine na sakamakon binciken almandahana wanda sufetoci masu bincike suka yi a lokacin sun kammala rahotannin binciken sun ashe gaban kotu. Ta ce a ciki za a iya riƙe maganar sakamakon sha'anin markaɗe da aka yi a shekarun baya a babban ofishin magajin garin birnin Yamai, inda ake maganar tattaka kuɗaɗe miliyar 1 da miliyan 600 da 'yan kai. Ga na sha'anin ofishin ministan tattalin kiwon lahiya, inda aka yi maganar kuɗi sefa miliyan 602 da 'yan kai. Ga maganar rahoton da aka yi a ma'aikatar kaima, inda ake maganar kuɗi sefa miliyan 255 da 'yan kai. Ta ce ga kuma na sha'anin ofishin ministan raya birane, inda aka yi zancen kuɗi sefa miliyar 9 da miliyan 321 da 'yan kai. Ga maganar sha'anin binciken da aka yi na Sokoshem, wato cewa da ta kuɗi sefa miliyar 1 da miliyan 301 da 'yan kai. Ga maganar ma'aikatar kafar, inda ake maganar kuɗi sefa miliyan 472 da 'yan kai. Ga rahoton bincike wanda ya shafi babbar asibitin birnin Yamai, wato cewa da sefa miliyan 430 da 'yan kai. Ga maganar sha'anin rahoton baraj Kandaji madatsar ruwa, inda ake maganar kuɗi sefa miliyar 12 da miliyan 900 da 'yan kai. Ga ta sha'anin DGI, ma'aikatar lanho, a fannin da ya shafi irin wannan kuɗaɗe alhakin ƙasa waɗanda kamfanonin sadarwa na salula suka cancanci zuba wa gwamnati, inda aka yi maganar kuɗi sefa miliyar 119 da 'yan kai. Ga ta Greffe des Tribunaux, wato ta wani reshe na ofishin ministan shari'a, inda aka yi maganar kuɗi sefa miliyar 1 da 'yan kai. Ga ta ofishin ministan gidan ruwa, inda aka yi maganar kuɗi sefa miliyar 3 da 'yan kai. Ta ce malam kai dai a jimilce kuɗi sefa miliyar tana gugan miliyar har miliyar 157 ake zancen cewa sun bi ta taga dukkansu da hika-hikansu, wanda ta ce kaga kenan a nan ba ya kamata a ce an kwato su ƙwarai kau. Ta ce ya kamata a ce an kwato waɗannan kuɗaɗen, a karɓo su daga hannun waɗannan miyagun ɓarayin ƙasa don a maida wa ƙasa alhakinta, a cewar jaridar ta Le Courrier. Ta ce al'amurra ne waɗanda suka wakana a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. To jama'a, kuma dakata, ga wata tambaya. To shin wai Bazoum Muhammad shi shugaban ƙasa ne ko ko shugaba ne na dange shi? Tambaya ce wadda jaridar Niger Inter Hebdo ta azawa kanta a wannan mako. Ta ce a ayo kai malam dole a tambaya. Ayo, ta ce dole a tambaya. Ƙwarai ko, ta ce idan aka dubi wannan sha'ani na harkar mace-macen maƙudan kuɗaɗe sefa miliyarori wanda 'yan uwa da dangi da iyalin tsohon shugaban ƙasa Bazoum suka yi tawar kaɗa, to sha'anin nan fa ga yanan hadiya mamaye hankulan yawancin al'ummar wannan ƙasa, sai ta zancen ake ta yi a wannan lokacin. Ta ce kuma daman kaga gashi yawancin jaridu na wannan ƙasar sun yi ta bakato wannan labarin, sun yi ta buga shi. Jarida ta ce a iya cewa tarin harkoki ne na cin ganima waɗanda suka shafi makusanta tsohon shugaban ƙasa Bazoum da iyalin matar shi. Ta ce tarin kwangilolin miliyarorin kuɗaɗe sefa ne yan uwan shugaba Bazoum da yan uwan matar shi suka yi ta cin ganima tsakaninsu yan cikin gida guda, wato waɗanda suka yi ta samun gaggaba gaggaban kwangiloli a tsakaninsu. A cikin su ma ta ce hada waɗansu yan uwan Bazoum yan asalin ƙasar Libya, su ne ta ce suka yi ta morewa da waɗannan kwangiloli na miliyarorin kuɗi sefa a Nijar. Ta ce yau kar ma a nesa, hatta da a cikin watan Juin 2013 na wannan shekara, sharɓa sharɓan kwangiloli har na kuɗi sefa miliyar 250 zuwa na miliyar 300 suka hada a cikin wani kamfanin ayyukan gine-gine na wani ɗan ƙasar Libya, wato kamfanin MBC mai jagora Abdallah Mansur, wanda ta ce shi ma ɗan uwan shugaba Bazoum ne, Ghana kuma ɗan Libya ne. Sannan kuma ta ce ga kuma wannan rabon kura wanda Bazoum ya yi, wanda ya kwakwashe tarin kwangiloli na harkokin Akadem duk ya sadaukar da su ga 'yan uwan shi da 'yan uwan matar shi.
Jarida ta ce kaga ko a lokacin fa an yi tashin shugaban kasa Bazoum yana ta yin kururuwar cewa shine zai yaƙi cin hanci da rashawa a cikin ƙasar Nijar. Ta ce ai wannan ai ya dai ba ai ba, wai kasa ma ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Ta ce lalle ba ila shakka a lokacin Bazoum ya zabarar da al'ummar wannan ƙasa a lokacin da ya dinga yin furcin cewa ba sani ba sabo, ba sauƙi ba sassautawa a game da abin da ya shafi yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ya ce ko da a cikin jam'iyyar siyasa shi ce ta PNDS tarayya, in aka samu mutum ya ce annama babu ragowa, ba sani ba sabo. Ta ce yau ashe dai wai kura ta ce wa kare maye. Ta ce malam, gaba ɗaya duk wata harka da kasan ta shafi harkar aikin man fetur na Agadem, daga iyalin Bazoum sai iyalin matashi su suka hayin kane kane a ciki. Ba dai na faɗi ba, jaridar ta faɗi. Ta ce misali kaga dai akwai wani ɗan uwan Bazoum mai suna Ibrahim Sa'ad. Ta ce tarin kwangilolin da ya samu, kwangila ta farko ya samu kwangilar sefa miliyar 86, da ta sefa miliyar 8, da ta sefa miliyar 28, da ta miliyar 6, da ta miliyar 1. Ta ce ga wani gudan kuma shi ma dan uwan Bazoum kin mai suna Mumin Salem, shi ma ya samu kwangila ta sefa miliyar 7. Akwai ma wanda ya samu ta miliyar 11. Eh, tsakanin su yan gida guda, yan dangi guda. Haka aka yi ta tafiyar nan malam, har dai aka zo bayan wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Juli. A lokacin ta ce aka samu waɗansu na kusan Bazoum suka yi ta da cin kanzan kurege. Akwai hannun waɗansu makusanta tsohon shugaba Isu Muhammadu cikin waɗannan harkokin da suka shafi man fetur, wanda wai su ne suka haddasa abkuwar wannan al'amarin na hambar da shugaba Bazoum kan karagar mulkin wannan ƙasa, cewa Bazoum tsarkakakke ne shi, Bazoum ya rantse da cewa zai yakar cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Kyan amincewa yayi da ba da dama ga waɗanda suka buƙaci sa ido domin kula da tsarin tafiyar harkokin man fetur namu na gida Nijar. Wannan ne ya haifar da rashin samun fahimtar juna, rashin amincewa da juna a tsakanin shi da tsohon ministan man fetur na ƙasa Abba Isu, suka yi ta da cin kanzan kurege. Ta ce yau ashe dai, ta ce to abin tambaya a nan shine wai me yasa Bazoum ya haka? Ta ce ko da yake ma dai akwai wata shita-shita da raɗe raɗin shirin kahuwar sabuwar jam'iyyar siyasa ta Bazoum cewa da Hamzari. Ta ce ba mamaki ƙoƙarin samun kuɗi ne yake ta yi don tafiyar da tsarin kahuwar wannan jam'iyya ta siyasa Hamzari a cikin wannan ƙasa, a cewar jaridar ta Niger Inter Hebdo. To ni kuma sai a makon gobe idan
Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
Adibe ne adibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah.
Saboda
To, Amma wannan duka cikin alherin Allah ne.
ƙwarai.
Ƙasanmu Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa shi zai kwalkwale ma ijiya.
Katsina da Gobe TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin. Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, ya shiga uku, inda a yanzu batun buɗe bodan nan tsakanin ƙasar tasa ta Benin da Nijar, abin dai ya zamanto masa gagarumar matsala, inda dai a yanzu 'yan Nijar suka yi biris da waccan boda tasa. Inda kamar yadda kuka sani, bayan juyin mulki Patrice Talon ya zuba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar wasu takunkumai na hukuma na bodar ƙasarsa ta Benin, inda ya ringa shuka masa abubuwan da ba su dace ba, duk da akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakanin su, inda Nijar ba yadda ta iya da shi, haka ta haƙura. Sai kuma a yanzu da ya ga cewar ƙasar tana tunkarar babban rabo na wato ɗaukaka da kuma samun kai gaci, inda a yanzu rukunin can na AES zai kawo babban al'amari. A yanzu yake ta bin yadda zai yi domin rarrashin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar su dawo a ci gaba da al'amura. A dangane da batun buɗe bodar tasa fa, 'yan ƙasar har yanzu suna ganin cewa ba su da buƙatar wannan boda. Ga dai abin da ke faruwa a halin yanzu, ku ji wasu batutuwa a dangane da haka.
Wato 'yan Nijar, matsalolin da muke da, c'est vrai, ba kowa ke sauraron labaru ba, kuma ba kowa ke neman ya samu information ba. Nijar risque ne a cikin lokacin da muke ciki ta buɗe boda tsakaninta da Benin, saboda akwai base militaire française ta OTAN a Benin. Kuskure ne. Kamar abin da muke so mutane su gane, a bar garaje, saboda an nema abin nan saboda 'yan Nijar suka nema. Mai abin da muke fata kullum, 'yan Nijar su gano menene ya kamata su yi pour protéger le patrimoine na Niger. Niger lalle mun sallama wa'annan mutanen, mun ce su suke sai mun gani lokaci yayi, Allah ya raba mu da su. Me quel est qu'on a comme objectif? Menene ke gare mu cikin kai yanzu wanda ya kamata mu? Parce que Benin Ba mu da wata alaka yanzu wadda za ta gama mu da ita illa mi illa a nemi yadda za a yi a nemi sulhu tsakanin waɗanda za mu accord, quel qu'en soit l'accord, accord militaire, accord commercial. Duk ƙasar da ya zamanto za mu wannan alaƙun da su, to sai mun sa accord militaire tare da su, saboda OTAN tana Benin, OTAN na Benin, tout est possible. Saboda babu yiwuwa ne a ce yau mu waye gari Talon ya tashi kawai ƙararre ya ce ya tai Lome, da ya je ya tura président na Lome ya zo ya yi négocier da a samu Nijar ta buɗe boda ta ita ma. Ça n'a pas de sens. Mutanen Nijar mutane ne masu ilimi, mutane ne kuma masu hankali. OTAN na Benin, menene? Yaushe ne mun kare matsala da su? Yaushe ne aka rabu da su? Abinda muke so 'yan Nijar su gane, hada da bai hude wuya karewa gare shi. Sakaci shi ke kawo wannan abu, saboda yawancin mutane sun manta a abin da aka yi, an yi kudeta. A après le coup d'état, menene ya kamata a yi? A yi refondation ƙasa. Cikin refondation ta ƙasa, duk ɗiyan Nijar ne za su sa hannunsu. Kenan babu aibu yau in Talon ya ɗaga hannu a dakatar da shi, wahalar da muka ji ya ji ta. Wannan condition da za a dora mishi, ba yiwuwa ne a buɗe maka boda illa face kana tare da wa'annan mutane wanda suke mu makiya ne a gare mu. Kenan tunda suna makiya a gare mu, ban ga hujjar da za a ba da dama a buɗe boda ba da su. Duk da kullum ana kwatanta sakaci, ba sakaci ba ne ba, hikima ce ta diplomasiya. Lalle ya ji ya nemi alhurma. Ai kaji président ɗin Togo abin da ya ce mishi, in ba mission bace ta sai da yawo ba zuwa Niger. Shi ma il prévoit, parce que abin da yake kallo intérêt shi. Togo tana cikin ƙasar da ta buɗa mu corridor muke cin abinci a l'heure actuelle.
Wato abin da yake nan Nijar ita ma ta mai da
To ka gaya mini, ba ramuwar gayya ba ce, wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi. Ai babu ramuwar gayya. Yau duk ko abin taka ce ta duniya, wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi. Moi, je crois que c'est la moindre des choses. Benin ta ce ba ta yi da mu, adadin tun 1960 muke alaka da Benin. Ka gani création ɗin port Benin, kowa ya san yadda aka yi création shi. Paraît-il de l'histoire, wannan coup d'état ɗin da ma da aka yi, waran sayar ta ɗauki ɗawainiyar duk salaire ɗin da za a biya Benin adadin lokacin da za a yi tarihi. Saboda kan lura, fonctionnaire na Benin ba su cikin matsala. Ɗan dako wanda suke samu masu manutention su ne ke cikin matsala, mai ba ma'aikata ba. Ma'aikatan Benin ne suke cikin matsala. Ka taɓa ji an yi grève Benin tun da aka rihe boda? Ka taɓa ji an yi marche Benin? Kenan ils sont sponsorisés quelque part. Abinda nake so mutane su gane haka ne. Ya ina ancienne histoire, lokacin da aka so a yi créer alliance entre le Sénégal, le Mali, le Burkina et le Niger, Benin ta yi sabota abu. C'est même ce qui est à la base na création ɗin port ɗin Benin. A wannan shekarar Faransa ta yi alƙawarin za a gina musu port na Benin. Kenan abinda nake so mutane su bar mai da hannu agogo baya. Gaba muke tsinkaye, gaba muke so mu yi, gaba muke so mu ci. Niger muke so ta ci gaba. Menene za mu yi mu canza Niger? Abin da ya mu saura cikin ƙasar nan, ɗiyan Niger su yi zamna su gani menene ya kamata su yi da ƙasar su. C'est le grand combat maintenant. Combat mutane karewa bai kare ba. Benin c'est une petite affaire, Malam Iliya, ƙaramar harka ce. Menene ƙaramar harka? Mutumin da ya rihe maka boda wata 4, yanzu ya dawo yana kuka ka buɗe, ko kuma ya bi ta wata ƙasa, kasawa ce. Ai ba mai tunanin sun yi kuka yanzu ba, sai su jira. Ko Najeriya da kaga suna kuka, ba kuka ba ne ba an tanke.
Katsina da Gobir TV, tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun labaran duniya da tarihin magabata.